Wani mun ba da laƙani ya ce ta yi yawa, ta yi tsanani. Babu ɗan daidai daidai ne mai saurin karɓuwa. Na ce ai laƙanin ba ita take ba. Karɓuwan Allah yake sa ta karɓu, sannan kuma shi yake daidaita ma al'amuran da ka roƙe shi a lokacin da ka roƙa. Ka dai duk abin da za ka yi, ka sake jiki, ka tura ma Allah al'amarin. Ka tabbatar shi zai ma, kuma in kai ba wai dan addu'an da kai ba ne Allah zai ma. Kana buƙatan abun sai ka roƙi Allah ya ma. Kai ma kuma ka sa himma, ga ƙoƙari, ga himma, ga shi kana yi ba ka sare ba, ga addu'a. To ka ga dole Allah ya tsaya ma, ga salatin Manzon Allah. To albarkacin salatin da kake wa Manzon Allah, mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah yake wa Manzon Allah, Allah zai tada sirrin kowace irin sirri, ko da wasa ko da gaske. Eh, wannan sirrin duk yanda harkokinka ya tsaya ko al'amura suka tsaya ko business ko mu'amala ta kuɗi suka tsaya, ɗan uwa ka jarraba wannan sirrin. Za ka gode ma Allah da fatan alkhairi. Sirrin yana da abin mamaki. Kwana 3, kar ka daɗa kar ka raga. Kwana 3, kwana 3, kwana 3. Ana yin Fatiha 33, Iza ja'a 33, Alam nashara 33. In kai Fatiha 33 sai ka yi Alam nashara 33 sai Iza ja'a 33. Amma akan ayi alwala. A samu nutsuwa ayi alwala, a yi nafila raka'a biyu, ka yi ma Annabi salati iyayenka, ka yi istighfari, hailala da salatin Manzon Allah iyayenka. In ka gama ka yi addu'a ka shafa, sai ka dawo da niyyan Allah ya buɗe ma al'amuranka ko harkokinka ko ma silan samun kaza ko ya ma dalilin samun abu kaza, ko kuma Allah ya ɗaura ka akan wane, ko kuma Allah ya buɗe ma ƙofa kaza ko ma kaza. To ka roƙi Allah a wannan lokacin, sai ka dawo ka ja Fatiha 33, Iza ja'a, Alam nashara 33, Iza ja'a 33. Shi kenan, zai rage guda ɗaya ne zai rage, kawai ka yi addu'a ka shafa. Ka roƙi Allah. In kai da lokacin da za ka kwanta, to da safe in ka tashi ka yi sallar asuba, to a lokacin da ka yi ma ka ƙare. In ka fito daga wajen sallar asuba bayan ka gama wannan addu'a, ko ka yi ma Annabi salati iyayenka da niyyan ya zamo hadiya akan sadakan da za ka yi. In ba ka samu daman yin wannan salatin ba, to ka samu abin sadaka, ɗan abin da zai faranta ma yara ka raba musu. Dalilin salatin da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah yake wa Manzon Allah, Allah zai tada sirrin. Wallahi ba za ka yi fita a wannan rana ka dawo ka ce Allah bai canza ma al'amuranka ba. Ga shi nan sirrin sauƙi sai gaggawan biyan buƙata. Sirri ne mai sauƙi ga gaggawan biyan buƙata, sha'ani na Ubangiji kenan. Allah ka tsaya mana, ka ci gaba da sa mana himma da ƙoƙari da mai da hankali akan addu'o'i, akan harkokinmu, sana'anmu, business ɗinmu, duk wata mu'amala tamu. Muna yi muku addu'a da fatan alkhairi. Sha yanzu, magani yanzu. Ka mai da hankali, ka sa himma, Allah ya tsaya ma kuma ya taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Shi ne kawai. Muna yi muku fatan alkhairi. A yi sharing domin al'umma ta ƙaru. Da kai da 'yan uwanka da iyaye da 'yan uwa, kowa zai ƙaru fa. Wannan sirrin kwana 3 baya wa sai zafi. Duk lokacin da ka yi samu abin sadaka ka yi. Komi kashinsa biyar ka ba ma wani, Allah zai ninka ma ita, ya juya ma ita. Eh, sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan. In ka yi dalilin wannan abin, Allah zai ma dalilin samun wani abin da ba ka yi tunani ba. Eh, muna yi muku fatan alkhairi.